Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu bibiyan mu a wannan channel tamu ta Aminu Online TV. Insha Allah a yau na zo mana da wata hanya wadda mutum zai bi yayi P2P na 1.5 USDT, ko in ce 1.5 dala, ko irin 3 dala ko 4 dala, saboda yanzu za ku ga Binance idan za ka yi P2P dole sai kuɗinka sun kai 4000. To za ta iya yiwuwa kai kana da irin wani 1.5 USDT ko 2 dai haka, abin da ya sama. Haka zalika wannan hanya za ka iya deposit naira a ciki ka sayi USDT ko dai wani abu makamancin haka lafiya lau ba tare da ka sha wata wahala ba. Saboda na ga hanyar nan ba kowa ya san ta ba. Insha Allah in dai ka biyo mu zuwa ƙarshen bidiyon nan, kai ma za ka san yadda ake abin nan kuma ka yi lafiya lau, ka dinga P2P da 1.5 USDT, 2 USDT, 3 USDT cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. Kai tsaye kai dai ka biyo mu zuwa ƙarshen bidiyon nan. To amma dan Allah kafin fara bidiyon nan, idan wannan shine zuwanka na farko a cikin wannan channel ta mai albarka, ka taimaka ka danna mana subscribe, za ka ga alamar ƙararrawa, sai ka taɓa mana all. Yanzu insha Allah za mu fara bidiyon. Misali yanzu gashi nan, sai ka shiga cikin Binance application naka. Gashi nan kana shiga cikin Binance naka. Misali kai ne ka shigo Binance naka, kana da irin 2 dollar ko 3 dollar dai abin da ya kasa, kana so ka yi P2P nashi. To za ku ga wajen P2P din idan ka je za ka ga minimum ma abin da ake yi shine 4,000. To kaga su kuma wannan irin 2 dollar, irin ko 2 dollar ko 1.5 dollar ba su kai ba 4000. To abin da za ka yi shine kawai, misali yanzu bari in shigo muku wallet ɗina. Idan kun ga gashi nan cikin wallet ɗina, gashi nan wajen spot wallet ɗina, gashi nan nan gun, gashi nan nan ga USDT nan kuna gani nan, gashi nan 3 USDT. To abin da za ka yi shine za ka shiga gun da aka sa trade ɗin nan. Misali idan ka shiga gun da aka sa trade ɗin nan, za ka ga ga shi nan convert, spot, margin, fiat. Abin da aka yi shine za ka shiga gun da aka sa convert ɗin nan. Idan ka shiga convert ɗin nan, za ka ga gashi nan sun baka TRX, ga ƙasa kuma from, ga kuma to. Wajen from ɗin nan kawai zaka taɓa, sai ka taɓa, dama ai USDT ne kake so ka yi converting, sai ka yi converting ɗin USDT zuwa naira. Daga nan kuma sai mu je mu bi hanyar da za ka yi kai P2P ɗin. Sai ka taɓa kan USDT ɗin. Wajen to ɗin nan, wajen to shi kuma sai ka taɓa. Idan ka taɓa, za ka yi searching shi ma, sai ka yi searching NGN, wato naira NGN, gashi nan. Sai ka faɗi ko nawa kake so. Kun gani maximum duka abin da muke da shi duka 3 USDT ne muke da shi. Sai ka taɓa preview conversation ɗin nan. Idan ka taɓa preview conversation, kun gani gashi nan DUSDT, za su sayi USDT akan naira USDT guda uku akan 2,586, wanda inda a ce P2P za ka yi ba za ka samu wanda zai ba ma ka samu merchant ɗin da zai sayi wannan abun ba. Kuma gashi nan ma duk wani USDT za su saye shi akan naira 862, wanda in P2P ne ma za ka yi irin za ka sayi da na 4,000, za ka ga wasu merchant ɗin farashin ya yi ƙasa, wani ma 820 zai saida maka ko da 25. To sai ka taɓa misali nan gashi nan, ko sai ka taɓa convert ɗin nan. Yauwa, idan ka taɓa convert ɗin wannan shikenan, kun gani yayi converting ya successful. Sai ka koma cikin wallet naka, sai ka koma cikin spot wallet naka, za ka ga sun sa maka, sun cire USDT ɗin sun sa maka naira. Bari mu yi refreshing. Kun gani gashi nan naira ta hau, gashi nan naira 2,585. To abin da aka yi, sai ka ƙara dawowa in kana so ka cire kuɗin su a tu ka yi wannan P2P ɗin na irin 2 USDT abin da ya ƙasa. Gashi nan kun gani gashi nan naira dai ta hau. To za ka cire naira ɗin wannan direct, sai ka shiga gun da aka sa trade ɗin nan. Kana shiga gurin da aka sa trade ɗin nan, za ka ga ga convert, ga fiat nan. Wajen fiat ɗin nan za ka shiga. Idan ka shiga fiat ɗin nan gashi nan, za ka ga in currency ɗinka na nan gun idan USDT ne, sai ka maida shi NGN, ka maida shi naira. Za ka ga gashi nan buy crypto, deposit NGN, menene ma recurrent buy, sai kuma withdraw NGN. Sai ka taɓa withdraw NGN ɗin nan, ka yi withdraw wato naira ɗin nan. Yawwa, idan ka yi withdraw za su kawo ka nan gun, kawai sai ka taɓa naira, zai kawo ka wannan website ɗin. Gashi nan zai buɗe maka kamar haka, ya kawo ka cikin website. Yawwa, bari ya sauri ya buɗe mana. Yau kun ga gashi nan ya nuna mana kuɗin mu 2,885 a nan gun gashi nan. Sai ka shiga na farkon nan, bank transfer za ka shiga. Misali gashi nan, idan ka shiga bank transfer sai ka danna continue. Yauwa, daga ya kawo ka nan gun zai ce maka yi adding wannan bank account naka. Ni da ke na yi adding already, ga nawa nan. Bari amma bari mu canjin ɗin shi ku gani. Gashi nan Zan yi adding ɗin wani. Gashi nan wajen select bank ɗin wani, sai ka zaɓi bankin ka, sai ka yi searching kowane banki ne da kai. Bari mu sa PalmPay saboda ya fi sauri idan an turo kuɗi ya shigo. Gashi nan mun sa PalmPay. Bari mu sa OPay, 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 Paycom. Yauwa, gashi nan mun sa sunan bankin Paycom, sai kuma account number. Wajen account number ka tabbatar da cewa ka sa daidai saboda gudun matsala. Gashi nan za mu sa. Yauwa, gashi nan mun sa account number mu. Kuma ka tabbatar cewa in ka sa account number, ka tabbatar da cewa ta yi matching da sunanka da yake kan Binance. Shine gashi nan mun sa account number mu ta OPay. Yauwa, sai mu danna confirm ɗin nan. Idan ka yi confirming, zai kawo ka wajen da za ka yi next. Gashi nan sai ka yi selecting. Gashi nan muna da account number guda biyu. In ma ko account 10 gare ka, kana iya adding ɗinsu a wajen. Duk lokacin da ka tashi kuɗin, in ta cikin su kake so a tura maka, sai a tura maka. Gashi nan za mu zaɓi ta PalmPay ɗin nan misali. Gashi nan mun zaɓi ta PalmPay, sai mu danna. Sai ka nan gun kun ga amount ɗin daga minimum abin da ake yi daga ₦1,000 ne, abin da ya kai nawa ne ma, 20 million ne ma ko nawa. Gashi nan. Sai to bari mu cire duka 2,585. Gashi nan 2,585. Yauwa, gashi nan sai ka danna continue. Amma suna cajin ₦100, suna cajin ₦100 merchant ɗin. Yauwa, gashi nan sai ka duba a nan gun, shi ma kamar normal P2P, za ka ga wanda ya fi irin percentage da wanda ya fi biya da wuri da kuma wanda ya fi orders da yawa. Gashi nan bari mu zaɓi mai 99 ɗin nan. Gashi nan sai ka danna send request ɗin wannan. Idan ka danna send request, za su kawo ka nan, sai ka yi confirming, sai ka taɓa confirm ɗin nan. Kun ga gashi nan za su buƙaci za su turo maka message ta email da kuma ta phone number domin su tabbatar da cewa kai ne za ka yi, ba wai wani ne ya shiga Binance naka zai sata maka kuɗi. Gashi nan sai mu yi request su turo mana OTP. Gashi nan na email da na phone number. Gashi nan sai ka shiga cikin email naka ka je idan sun turo maka OTP. Misali gashi nan za mu shiga, mun shiga email namu. Gashi nan kun ga gashi nan sun yi mana OTP, sai ka kwafi OTP ɗinka. Gashi nan ka kwafa, sai ka zo ka sa na email, shi ma na phone number, sai ka je kan messages ɗinka sai ka kwafo shi. To fa na phone number ɗin ne ma yanzu ba su turo mana ba. To bari mu sa su mana resending na phone number ɗin nan, tunda gashi nan har yanzu dai bai kai ga shigowa ba. Yauwa, gashi nan sun yi resending ɗin shi. Kai, amma sun ba mu yau gashi nan sun turo mana shi yanzu na phone number. Sai ka sanya shi shi ma, sai ka danna submit ɗin nan. Kana danna submit shikenan. Kana danna submit shikenan, ka yi placing order, zai kawo ka nan. Kun ga abin da merchant ɗin zai caji naira, za mu cire 2,585. Gashi nan za su caji ₦100, kaga dole 2,485 za a turo. Sai ka jira idan ya turo maka kuɗinka sun shigo, sai ka taɓa receive money ɗin nan. Za ka ga idan ma ya ce ya biya ka, za ka ga wajen receive ɗin wannan ya kawo maka alama kai clicking ɗin shi. To kada ka sake ka yi wannan, ka yi confirming, sai ka tabbatar da cewa ya biya ka kuɗin nan. Yanzu ku jira ku gani, yanzu zai turo mana kuɗin. Gashi nan bari mu jira. Bari mu jira shi. Bari mu je PalmPay namu mu ga ko ya turo. Ba ma PalmPay account ɗin nawa ba ne, bari in loga ɗayan nawa wanda na sa account number shi. Dan na san ina ga tuni ya turo kuɗin nan. Gashi nan. Ashe OPay ne ma muka sa. Gashi nan. To kun ga gashi nan ga kuɗin nan har ya shigo, gashi nan 2,485. Kun gan shi nan, gashi nan, nan ma gashi nan 4,485 nan gun, nan ga kuɗin nan. Gashi nan kuma kuɗin sun shigo OPay. Bari mu shiga ku gani. Bari mu je OPay ku gani, ku tabbatar cewa kuɗin ne suka shigo. Gashi nan. Yawwa.
Yawa, kun ga kuɗin mu nan sun shigo 2485. Shikenan, yana turo maka, sai ka zo ka yi confirming ɗin nan. Idan ka tabbata, sai ka tabbata cewa ka yi receiving kuɗin nan, sai ka taɓa receipt ɗin wannan. Kana taɓa receipt, shi ma za su turo maka OTP kamar yadda kake a normal P2P, sai ka sanya a nan. Shikenan, kana sawa, shikenan, ka za su ɗauki wannan naira ɗin da kai converting. Kada a manta, idan bidiyon nan ya burge ka, dan Allah ku mana subscribe, za ku ga alamar ƙararrawa, sai ka taɓa mana all. Gashi nan. Gashi nan za su turo mana OTP, kawai za mu sa a nan gun, shikenan. Yau kun ga gashi nan. Yau gashi nan mun sa OTP ɗinmu. Kana yin confirming, shikenan. Kun ga gashi nan, money da payment received, shikenan, ka yi P2P naka. Yauwa, shine wannan dama.